Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin Mace Ƙaddara Ce na 30. Ƙwaƙwalwarsa ta tsaya cak, ya ma rasa tunanin da zai ai wannan ma ba abu mai yiwuwa ba ya saki Safiya. Ina? To kuma zai gwammace ɓacin ran Momi ne? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace iriyar masifa ce? Gwiwar shi ce ta yi sanyi tunowa da cewa Safiya ba ta son shi, don ko an tambaye ta ya san za ta faɗi, sabida ta riga ta faɗi tun farko a gaban kowa cewa ba ta son shi. Zamiyewa ya yi ya kwanta a ƙasa, jin kanshi ya yi mishi nauyi, ido ya rintse. "I love you, Safiya, I can't do. Wallahi ba zan iya rayuwa ba ita ba. Momi, ina son ta, ita ce rayuwata." Haka ranar Safiyan ya kwana cikin tashin hankali, in dai bacci ya ƙwace shi idonsa sai ya sulale ya dinga yi yana kan, sannan kuma sai ya farka ya kai kukansa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Washegari da safe ko da ya shigo gaida Momi bata amsa mishi ba. Lokacin Safina da Safiya da Amira suna ɗaki. Ba su suka tashi ba. Tsugunnawa ya yi ya soma mata magiya a kan ta yi haƙuri. Wallahi ba zai iya rabuwa da Safiya ba, yana son ta. Momi ta watsa masa kallo. Ka san kana son ta kake wulaƙanta ta, kake tauye mata haƙƙinta. Shiru ya yi don ba shi da amsa ba ta kuma. Bai san yadda zai gaya wa Momi ta fahimci yanzu ba da ba ne, wallahi Safiya ita ce rayuwar shi. Numfasawa ya yi. Wallahi Momi, ki bani last chance, komai zai daidaita. Ki yi mini rai Momi, ki ji tausayina don Allah Momi na. Banza ta mishi ta miƙe za ta wuce, riƙo rigarta ya yi. Momi, don Allah ki haƙuri, wallahi har ga Allah ina son ta, kawai dai ƙaddara ne. Bige hannun shi ta yi tana faɗin, zan ɓata maka rai. Umarni nake baka cewa cikin satin nan ka kawo min takardar Safiya ko ka gamu da ɓacin raina. Ta bar wurin. Dafa kanshi yayi, ya salam, yau na ga ta kaina Momi, wallahi ko za ki kashe ni ba zan iya sakin Safiya ba. Nan ya zauna yayi shiru, da ƙyar ya miƙe ya bar falon. Ya ma rasa wa zai tunkara da wannan mummunan zancen, don in ya gaya ma wani ma dariya zai mishi. Gwara ya yi solving ɗin matsalarsa da kanshi. Kwanan shi 5 yana yi wa Momi magiya amma ta ƙi sauraron shi, har ya rame ya yi ɗan rashin kwanciyar hankali. Ranar har kuka ya mata, abin da bata taɓa gani ya yi ba da girmansa. Nuna mishi ta yi ko a jikinta. Gashi ta hana Safiya zaman falo, kullum tana bedroom ɗinta sabida Safina ta koma Kaduna gidan mijinta sabida makaranta, tunda yanzu watanta ɗaya kenan da haihuwa, wato kwananta 30. Abu ya taru ya yi wa Safiya yawa, ga rashin ganin ya Safiyan, ga kullen da Momi ke mata, gashi kuma tana nan tana ta ɗura mata kayan gyara, duk ta yi fresh, ta yi kyau. Dad ne ke tambayar Momi, wai yaushe yaran nan za su koma gida ne? Ai mun gaggaisa haka nan ko? Momi ta ɗan yatsuna fuska. No, akwai abin da nake yi ne, ba yanzu za ta koma ba. Shiru Dad ya yi mata, bai ce komai ba don ya ga yau mulkin nata ya tashi. To Allah ya kai mu. Momi tana sane da abin da take yi, ta gano tsananin soyayyar da Safiyan ke ma Safiya, amma sai ta gara shi, amma maida mishi ita za ta yi, sai ta ba shi wahala yanda zai san ba a yi wa mace haka, domin su ƙadara ce masu tsada. Training ɗinsu ake yi kamar gold. Kallon Safiya ta yi a tsanake. Ba wai ina miki haka ba ne don wani abu, ina so ne ya san darajarki. Amma kina son shi ne ke kuwa? Sunkuyar da kai ta yi ƙasa tana murza zoben da ke hannunta. Ko ba na son shi zan ce miki ba na son ɗanki ne Momi? Halaccin da kika yi min, ai ko na waje kika bani ba zan bijire miki ba. Kuma zan zauna da shi, balle kuma Safiyan da take jin sa a ranta. A fili kuma murmushi ta ɗan yi sannan ta gyaɗa kai. Momi ta yi murmushi jin daɗi. Good.
Yanzu kin ga ki bani nan da wata ɗaya, kafin nan kin ga na gama wahalar da shi kuma na gama gyara ki sannan. Gyaɗa kai Safiya ta yi, sannan Momi ta ci mata albarka ta fita. Safiyan ne ya shigo ɗaki a hankali cikin sallama. Momi ce ita kaɗai a falo yanda ya saba gani. Kallo ɗaya ta mishi ta kau da kai ganin yanda ya zama abin tausayi kamar ba shi ba. Gaishe ta yayi ciki-ciki ta amsa alamun fita za ta yi. Hijabi ta ɗauka ta sa fari sannan ta zura takalmi ta kai kallonsa gefe inda ya ƙura wa ido. Huwa TV za mu fita ni da Umma, za mu je gaisuwa gidan Inna Sadiya, sannan mu biyu mu biya asibiti mu gaishe da yarinyar Aunty Sis da ba lafiya. Ga Safiya nan a ɗaki ta samu bacci, don kuwa ka san wata ya zagayo, ciwon cikin take fama da shi. Kar ka tashe ta, ka bar ta ta huta. Tana gama faɗin haka ta fice, ya bi ta da faɗin, "A dawo lafiya Momi. In kika ce kar in leƙa Safiya ai baki min halalci ba." A hankali ya tura ƙofar ɗakin Momi ya shiga, hango ta yayi kwance a tsakiyar gado da waya a hannunta tana game, sai murmushi take yi. Sanye take da wata ƙaramar riga ja iya gwiwa, riga shara-shara ce, alamun ta shan iska ce don kana iya hango cikinta. Bata ji shigowarsa ba, kawai sai ji ta yi an rungumo ta ta baya. Ƙamshin turarensa shi ya tabbatar mata da shi ne. Juyo da ita ya yi idanunta a lumshe, "Ya jikinki shiru? Shi ne kika biye wa Momi kuna wana ni ko?" Maida idanunsa ta yi kansa, "Ni lafiya ta ƙalau ai." Ɗago kanta ya yi yana shaƙar ƙamshin da ke tashi a ƙafarta ilahirin jikinta. "Momi ta ce kina ciwon ciki na period, ashe kawai ba ta so na zo wurinki ne." Ƙoƙarin ƙwace jikinta ta yi don Momi ta yi mata kashedi kan shi kafin ta fito, don ta san halin shi, ita Safiya yanzu sai labari ya canja. Murmushi ne ya suɓuce masa don ganin ya samu mafita. Riƙe ta yayi gam ya hana ta motsi yana sunsuna gashin kanta. Shiru ta yi gabanta na dukan uku-uku don tsoro. Duk ta gama rikita shi da ƙamshinta. Sai shinshina ta yake yi cikin wanda hankalinsa ya gama gushewa. Ya tura bakinsa cikin nata. Salon soyayyar shi da ke shigar mata da tunani suka shiga yi mata kwata-kwata baya cikin hankalinsa, kamar zai cinye ta. So take yi ta iya furta ko kalma ɗaya ce, amma leɓenta ko motsi ya kasa yi. Ganin haka ya sanya ta fara zubar da hawaye, bai ma san suna zubewa ba. Gashi bata san abin da ya sa ba, ta kasa hana shi. Zuciyarta ta mata nauyi jin irin saƙonnin da Ya Safiyan ke aika ma duk ilahirin jikinta. Kwata-kwata tunaninta ya ɗauke, tsoro ya shiga zuciyarta. Ganin abin da Ya Safiyan ke ƙoƙarin yi mata ya riga ya gama kashe mata jiki, don haka kawai ta sadaƙar ta gama yawo. Ji yana karanto addu'a, sai da ya tabbatar ya kau da duk abin da yake ji game da ita sannan ya sassauta mata. Ɗago kai ya yi a hankali yana kallon ta, rasa tantancewa ya yi a mace take ko a raye. Miƙewa ya yi da sauri ya mirgina ya kwantar da ita gefe. Toilet ya shiga ya haɗa ruwa mai zafi ya yi wanka sannan ya iso gare ta. Duba agogo ya yi ganin kusan awa 3 kenan ya yi aiki. Tsoron shi ɗaya kar Momi ta dawo, gashi har ƙarfe 12:30. Gyara mata gashinta ya yi wanda duk ya hargitse ya rufe mata fuska. Ruwan da ke ragowa a hannunsa shi ya shafa mata a fuska. Ai kuwa tana buɗe ido ta fashe masa da kuka murya can ƙasa. Murmushi ya mata don ya san dama hakan zai faru in ta farka. Lanƙwasar da kai ya yi gefe haɗe da mata fuskar tausayi. "I'm sorry dear, please stop crying. Ki je kar kin ji kar Momi ta jiyo ki." Ai tana ji ya ce "Momi." Wani ƙarfi ya zo mata ta miƙe zaune ta fara yarfa hannu shagwaɓa. "Momi ta dawo, shikenan yau na gama yawo." Dariya ta bashi ganin yadda duk Ta bi ta ruɗe, ai tana ganin ya fara dariya ta ƙara fasa wani kuka. Gintse dariyar ya yi, "Ni fa wasa nake miki, bata dawo ba, amma ki taso mu je ki gyara jikinki kar ta dawo." Da ƙyar da Siddi goshi ya ɗauke ta suka je toilet, shi ya yi mata wankan, sai kuka take yi masa ita zafi. Barinta ya yi ya ce ta ƙara gasa jikinta, shi kuma ya fita ya gyara mata gadon. Ganin ta daɗe bata fito ba ya sa ya leƙa, tana zaune a bowl ɗin a cikin ruwan, idanunta a runtse. Zuwa ya yi ya ɗauko towel ya nannaɗe ta a ciki, ya kai ta kan gado ya kwantar da ita. Cije leɓe ta yi, da sauri ya tallaɓo ta zuwa jikinsa. "Lafiya dear, menene yake miki ciwo?" Kuka ta soma yi, ita cikinta ciwo yake, kanta ma ciwo, gashi ƙafafunta duk sun riƙe kamar ana daddatsa su. Cikin tausayawa ya kalle ta, "Bari na je ɗaki na ɗauko miki magani kin ji, in kin sha sai ki kwanta." Fita ya yi ya je ɗakin shi ya kawo mata magani da ruwa ya bata ta sha. Nan baccin wuya ya yi awon gaba da ita. Kanta na cinyarsa. Safiya rigima kenan, balle kuma na yau mai dalili ne. Wani irin sanyi ya ji zuciyarsa na masa. Kai Allah na gode maka da ka azurta ni da mata saliha kuma natsatsiya. Allah ya miki albarka Safiya. Allah ya ba mu yara nagari. Gaskiya ita baiwa ce a gare shi. Dama an ce duk wanda ya yi wa iyayen shi biyayya to ba zai taɓa ganin ba daidai ba. Allah ka bar ni da matata har abada. I love you Safiya. Gyara mata kwanciya ya zo yi, ya ji jikinta da zafi. Allah sarki dear. Na sani wannan ranar ya kasance a gidanmu to amma Mommy ta hana ni ki. Shafa gefen kumatunta ya yi sannan ya fita ya ɗauko towel ya jiƙa a ruwa. Fuskarta ya fara daddanna mata da tawul. Buɗe ido ta yi cikin magagin bacci da kuma zafin zazzaɓi. "Don Allah ka daina," tana tura tawul ɗin. Cikin tausayawa ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji Safiya, jikinki akwai zafi." Da dabara ya dinga sa tawul ɗin yana daddanna mata tawul ɗin a ko'ina na jikinta. Sai kukan shagwaɓa take masa har bacci ya sake kwashe ta. Ganin ta yi bacci ne ya sanya shi miƙewa, kuma ji ana ta kiraye-kirayen sallar azahar. Sumbatar ta ya yi a leɓenta sannan ya ɗauki bedsheet da ya cire mata bedsheet ɗinsa da ya cire ya nufi seat ɗinsa da shi kar Mommy ta lura. Ƙarfe 1:30 Mommy ta shigo gidan. Leƙawa ta yi ta ga Safiya na ta bacci ta lulluɓe da bargo. Sallah ta yi sannan ta zauna a falo tana cin abinci. Tunani ta yi kar fa a ce Safiya ba ta yi sallah ba. Amma bari ta je ta tambayo ta don daga ganin baccin nan nata mai nauyi ne. Yaye bargon ta yi tana faɗin, "Auta, auta, kin yi sallah kuwa?" Da ƙyar ta buɗe ido sabida baccin da ke idonta. Mommy ta bi ta da kallo cikin damuwa. "Lafiya ke kuwa auta? Kin ga yadda idanunki suka yi luɓu-luɓu, fuska ta yi jajir. Me ke damunki?" A ɗan daburce ta lalubo abin da za ta ce wa Mommy. "Mommy, kaina ke ciwo tun safe shine na kwanta." "Allah sarki, sannu kin ji? Kin sha magani kuwa?" "Eh, na sha paracetamol shine na kwanta. Bari na yi sallah tukun." Mommy ta fita yayin da Safiya ta ja jiki zuwa toilet ta yi alwala ta yi sallah ta zauna don zazzaɓi ta ji yana ɗibar ta. Ƙarfe 3 Safiyan ya shigo ɗakin Mommy. Tana zaune tana kallon labari. Ganinsa ta yi cikin walwala da hango tsananin farin ciki a idanunsa wanda rabon da ta gan shi hakan tun lokacin da ta yi mishi maganar rabuwa da Safiya. Ledoji ne a hannunsa farare. Binsa ta yi da ido lokaci ɗaya lokacin da ya zauna yana gaisar da ita. "Ya mai jiki Mommy?" Mommy ta wani yatsuna fuska. "Da sauƙi, gashi ma ciwon ciki ya sakar mata zazzaɓin." Nuna alamun damuwa ya yi. "Don Allah Mommy ki bar ni na shiga na ganta, gaishe da ita kawai zan yi." Ƙara ɗaurewa Mommy ta yi. "Ko menene ka bani na kai mata, amma ka san Allah ba za ka je Kusa da ita ba. Shiru ya yi mata don sanin halinta na rashin son magiya. Ga wannan, in ta tashi a bata. Bin shi ta yi da kallo lokacin da ya bar falon. Yaro, da ni kake zance? Na yaushe kuma, Momi? Ai aikin gama ya gama.